A cikin shirinmu na yau za ku ji cewa a yau mun kawo muku ɗaya daga cikin dalilin da ke sa ana yin jarida akan abin da ya shafi harkar banki. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu kai tsaye, idan dai ya kasance kai baƙo ne a wannan tasha mai albarka, muna roƙonka da kai haƙuri ka taimaka ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye akan lokaci. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka. Barkamu da sake kasancewa tare da ni a cikin wata mai albarka, wato Sirrin Banki TV. Kamar da kuka sani dai, suna na Nuhu Shehu Kaji. So da za ka ga mutane sun samu matsala a lokacin da sun ka je wurin buɗe account, inda za ka ga wani ya samu matsalar da ala tilas dole sai ya yi jarida domin wato a gyara mashi wannan matsalar tashi. Ko kuma za ka ga wani kawai ya je ya buɗe account ba tare da ya san sharuɗan buɗe wannan account ba, daga ƙarshe kuma sai ga ya samu wata matsalar da dole dole sai wato ya yi jarida domin gyara irin wannan matsalar tashi. Ɗaya daga cikin dalilin da ke sa wato a yi jarida akan abin da ya shafi harkar banki a nan shine idan kana buƙatar a ƙara maka suna da account ɗinka, ko kuma in ce da a bank account ɗinka. Ko kuma in ce misali kana amfani da suna uku, da sunanka da kuma katin ka ta zaɓe da katin ka ta zaɓe ɗan ƙasa, inda kuma kana amfani da suna biyu a wurin account ɗinka da BVN number ɗinka. To a dai wani lokaci idan kana son wato a maida wayannan sunan uku da kake amfani da shi da katin zaɓe da wannan account naka na banki ko kuma BVN number ɗinka da account ɗinka na banki, to ala tilas dole dole sai ka yi wannan wato jarida domin a ƙara maka wannan sunan. Misali, mu ɗauka cewa sunanka Sirrin Banki TV. Idan muka ce Sirrin Banki TV, tankar suna guda uku ne, saboda sirri ɗaya, banki biyu, sannan TV uku. To misali a ce a sunanka Sirrin Banki TV, sannan katinka ta zama ɗan ƙasa ita ma Sirrin Banki TV, katinka ta zaɓe Sirrin Banki TV, takardunka na makaranta Sirrin Banki TV, amma kuma sai aka samu akasi da ka je buɗe account sai ka sa Sirrin Banki, ka mance baka sa TV ba wurin buɗe account ɗinka na banki da kuma BVN number ɗinka. To a wani lokaci wannan TV da babu, kuma kana buƙatar cewa wannan TV ya dawo cikin wato sunanka na BVN da kai amfani da shi a kwanakin baya wurin buɗe account, to ala tilas wannan sunan da za a ƙara maka na TV dole sai ka je wato gidan jarida su yi maka jarida akan irin wannan matsala domin ka dawo banki da wannan jarida da kuma affidavit domin mi a gyara maka wannan matsala ka koma Sirrin Banki TV a da sunanka da kuma sunan account ɗinka na banki. Saboda idan har ba ka yi wannan gyaran ba, to duk wanda kake ganin kana amfani da account ɗinka, wata rana za su hana ka yin amfani da account ɗinka a sai ka yi wannan gyaran. Don haka idan ka san cewa kana da irin wannan matsala, to ka ɗauki aniyar yin wannan gyaran tun lokaci bai ƙure maka ba. Saboda mi kada wato wata rana ka taho matsala ta same ka, wato kana emergency na ka cire kuɗi ko kuma dai aka san haka ka samu matsalar da wato a wannan lokacin an ɓata ma lokaci. To idan ka san cewa wannan sunan naka ya akwai matsala irin wannan, to ya kamata ka ɗauki aniyar yin gyaran shi domin hakan shi zai baka dama ka ci gaba da amfani da account ɗinka a lafiya lau. To anan dai muka kawo ƙarshen wannan darasin namu. Kada ka mance da kai haƙuri ka yi mana share wannan bidiyo, sannan ka danna like wannan bidiyo. Wannan like da share da kuke yi wannan tasha ta mai albarka shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwa na ganin cewa mun kawo muku sababbin shirye-shiryenmu akan lokaci. Mun gode.